الحديث 34 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Shi ma hadisi ne da karbo daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya kulu yana cewa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga wani abin ki a shari'ance yana faruwa, duk wanda ya gan shi falyughayyirhu, to ya gusar da shi, ya kawar da shi, biyadihi, da hannunsa. Fa in lam yastati', in baya da ikon gusar da wannan abu da hannunsa, fa bi lisanihi, yayi ƙoƙarin gusar da shi da harshensa, ya hana. Fa in lam yastati', in baya da ikon hanawa da harshensa, fa bi qalbihi, to yayi ƙoƙarin hanawa da zuci, ya ki abun a zuciyar shi. Wa zalika adhaful iman. Wannan ki, wato wannan ki din a zuci shine daraja ta ƙarshe ta imani kenan, mafi raunin imani kenan. Shine daraja ta ƙarshe ta imani, ya kasance mutum ya ki abin a zuci. Amma mafi asalin abin da ake so, wato ainihin ka hana abin da hannunka ko kuma ka hana shi da harshenka. To malamai suka ce shi wannan hadisi farko dai yana cikin nassoshi kenan da ke nuna wajibcin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wanda wannan dama asali ne tabbatacce cikin ayoyi da dama: wal takum minkum ummatun yad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar, walillahi aqibatul umur. Da sauran usul ayoyi da dama wanda suke nuna wajibcin al'amru bil ma'ruf da kuma annahyu 'anil munkar. Wannan hadisin sai ya kasance yana bin waɗancan ayoyi da suke nuna wajibcin haka, cewa duk inda aka munkari a kishi, duk inda aka ma'ruf kuma a ja mutane hankalin su yi shi. To kuma al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar suna tafiya ne tare da juna. Ko da kaka an kawo inkarul munkar kawai an yi shiru a wani wurin, to amrun bil ma'ruf yana ɓoye a cikin wurin ko da bai fito ba. Idan kuma wani wuri aka kawo amrun bil ma'ruf aka yi shiru, ko da ba kawo inkarin munkar ba, to inkarin munkar yana ɓoye a wajen. In ka zo fassara sai ka hada hadisi. Yanzu nan gurin ba kawo amrun bil ma'ruf ba, kawai ta aka marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Amma ba ce ko marra aminkum ma'rufan falyamur bihi, amma dai zaka kawo shi ko da babu shi, saboda ayoyi suna hada su da juna. Dan haka wani wurin sai a kawo inkarul munkar kamar nan gurin, wani lokacin sai a kawo amrun bi ma'rufin kadai shi kadai, sai ake kawo inkarul munkar dan suna tare da juna. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Sai aka kawo maganar ma'ruf, ba kawo maganar munkar ba a wajen. لئن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. بكا أمر بمعروف. لا يتناهون عن منكر فعلوه ولا يأمرون بالمعروف كما duk yana ciki. To wannan cewa ka gusar da shi da hannunka ko ka gusar da harshenka, wannan ba wajibi ba ne akan ɗaiɗaikun al'umma, a'a wajibi ne akan waɗanda suke da ikon yin hakan cikin al'umma. Za ka iya ganin munkari yana faruwa, kana son ka hana da harshenka, amma ba ka da dalilai na shari'a da za ka gamsar da mai aikata wannan munkarin kan ya bari. Kaga ba kai ne wannan wajibin ke kanka ba, sai dai kai ƙoƙarin ka sanar da wanda kake ganin zai iya wa'azantar da shi, ya faɗakar da shi, ya ba shi dalili, ka faɗakar da shi dan shi ya sanar da shi, ba kai ba. Kai kila idan kuka fara ba za a kai ko ina ba, saboda baka da dalili a rubuce, baka da abin da zaka iya gamsar da shi na dalili. Ka iya ganin wannan sakaci da ma'ruf, kana son kai umarni da wannan ma'ruf don, amma baka dalilin da yake tabbatar da shi, baka da zalagan harshen da zaka yi bayani akai, sai ka sa wani wanda kake ganin ya tsara ka dan ya zo ya bayani akai. Wajen ture munkari da hannu kuwa dama wannan sai dai kuwa kwarir gidanka.
A kwarar gidanka kaga abu na faruwa a cikin gidanka, zaka iya hanawa da hannunka. Matarka, ƴaƴanka, jikokinka, duk zaka iya hana da hannunka. Yaran gida, duk wannan zaka iya hana da hannunka. Amma abu idan ya zo titi, waɗansu suka zo suna sayar da barasa a unguwarku, suka buɗe shagon sayar da barasa, za ka taho ne da sanda ka je ka same shi ka fanfasa kwalaban ka da kishi, ba sai ka ji ku a police station ba ana cewa sai ka biya kuɗin giyar da duk ka zubar. Kaga ai ta ɓaci kuma ta ɓaci. Ko aka ku haɗu ku huɗu ko ku biyar, ku je za ku damfari gidan karuwai, ku ce lalle sai kun kore su gaba ɗaya, ba za ku iya bai dan ku huɗu ne ko ku biyar. Amma idan mai mulki ya tashi ya ce gaba ɗaya, shugaban karamar hukuma ya ce bai yadda ba a cikin karamar hukumarsa a samu sayar da gidan barasa ko ɗaya, ba zai iya ba? Idan ya ce bai yarda da gidan karuwai ko ɗaya a cikin karamar hukumarsa, zai iya ko ba zai iya ba? Wani ɗan sanda ne ba aka samu a Sokoto, ya ce alfa ya hana karuwanci gaba ɗaya cikin garin Sokoto, amma aka yi ta kutu kutu sai da aka ɗauke shi daga garin. Ɗan sanda ne guda ɗaya kawai tashi ne ya ɗauki rundunar 'yan sanda da mota, duk inda karuwai suke a kwaso su. Duk sai da karuwai suka yi hijira daga Sokoto suka tafi wani wuri daban. Ɗan sanda ne guda. Kaga mutum sai akwai zuciyar da za a iya yi, kuma da yayi kaga ba abin da za a yi masa, tunda shi authority ne, hukuma ne. To amma idan ni na ce zan hana ko kai kace za ka hana da hannunka, ba zai iya yiwuwa ba. Da haka kar ku ɗauki wannan hadisi a buɗe ta yadda kawai duk wanda ya ga wata barna ce to an ce an hana da hannu, sai in na kasa ne sannan in ji harshe. A'a, ka duba tun farko hanawarka da hannu ɗin nan zaka iya yi, kana da wannan damar, shin kai hukuma ne, sauransu. To wannan sai mutum ya ɗauki wannan kafin ya ɗauki hadisin ya aiwatar da shi haka. Kuma ko da wani lokaci in zaka kusa da barna, sai ka samu ka ga menene abin da zai biyo baya. In ka san ka ture barna alkhairi zai biyo baya, to wajibi ne ture wannan barnar. In ka san ka ture barna ba za ka iya ture ta gaba ɗaya ba, amma dai ka rage mata kaifi kashi 1/3, rabinta duk ka ture, wannan ma wajibi ne ka yi ƙoƙarin ture wannan barnar. Idan ka san ka ture barna, wata barnar makamanciyar ta za ta zo ta cike gurbin wannan, to nan sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce ka bar ta da ta ci gaba da faruwa, waɗansu suka ce a kai dai ture wannan, wancan ai ba kai ka jawo ta ba. In ka san in ka ture barna, wata barna da ta fi ta girma za ta mai gurbinta, to nan haramun ne ka ce za ka ture wannan barnar, ƙyale ta ta ci gaba da faruwa ita karamar, a yammakon ka je ka ture ta waccan babban barnar. Wannan duk yana cikin fiqhud da'awa da malamai ke magana a kansa, musamman a Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin.